Tsohuwar matar G-Fresh Maryam Yola za ta auri mai gidansa Senata. Yakubu Producer ya caccaki Sabo Daɗin Kowa kan maula. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine tsohuwar matar G-Fresh fa Maryam Nicki Minaj, ko kuma mu ce muku Maryam Yola, ta yi wa Garba G-Fresh ɓamɓarama, inda ta je ta take ƙoƙarin aure ogansa, wato mai gidansa Sanata. Wannan labari dai shine ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda kowa ke cewa matar G-Fresh Maryam Yola ta yi wa G-Fresh ɗin kusa, inda bayan sun rabu kuma ta koma take soyayya da mai gidansa. A halin yanzu ma ana raɗe raɗin za su yi aure. To G-Fresh dai daga miji zai dawo yaron gida, wato daga Maryam Yola ta zauna a ƙarƙashinsa, sai kuma ita shine zai dawo a ƙarƙashinta, domin ko ta aure mai gidansa ta zama antinsa. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai kaɗan daga cikin faifan bidiyon ku gani idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Miliyan 1 fa, miliyan 1, miliyan 1 ruwan cash. Haka aka yi min alherin ta jiya. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutane na, ina muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To kamar yadda ku sani, ni ce ta ku zawana only real good girl, eh mana amanar Hadiza Gabon. Jama'a, hey, gaskiya Maryam Nicki Minaj kina cikin alkhairi dumu dumu. Jama'a, wata kan jiya minista wanda zai auri Maryam Nicki Minaj yasa aka nemo masa ni, aka ajiye min DM, aka ce in ajiye akan number ɗina, aka yi min alkhairin naira na guga naira har miliyan 1 ruwan cash. Minista ya dire min ita, ya ce min, "Gudiyar, na ji daɗin bidiyon da kika ke ma ga wannan." A a a a, jama'a, ni fa ba fa roƙo ne ba fa, ba maula ne ba fa, bidiyo ne na muli na mule. Na ga ya kamata in yi nasiha, kuma na yi nasiha, nasiha kuma ta je inda ake so ta je, nasiha ta tafi inda ake so ta tafi. Wallahi tallahi, tun da nake a wannan bakin platform din ba wanda ya taɓa wani naira sa, amma minista ya muli ya muli ya ce, "Ke ma gudiyar ya kamata ki shaida." Eh, gaskiya na shaida, na shaida kuma na kiyaye lamarin Ubangiji. Jama'a, wallahi tallahi, shi yasa aka ce idan za ka yi zama aure, ka yi zama aure tsakaninka da Allah, saboda lokacin da Allah zai zo yana maka yaƙin, lokacin da Allah zai fito yana maka faɗan, wallahi sai dai ka nannaɗa hannunka kawai ka zuba masa sarauta Allah ido. Ba ta da haƙƙi yarinya, ba ta da haƙƙi, ba alhaki. Ta yi zama auren nan tsakani da Allah, shi yasa Allah da ya tashi saka mata, sai ya mata sakayya da mafificin sakayya. Yau inda a ce bata yi zama auren nan tsakani da Allah ba, wallahi Allah ba zai waiwaye ta ba, wallahi Allah ba zai dube ta ba. Mata, ina ƙara jan kunnen ku, ku zauna a gidan mazajen ku tsakaninku da Allah, ku rinka kauda idan ku, ku rinka zama na tsakaninku da Allah. Wallahi ko kun rabu da mutum, in har ba ku da haƙƙi, ba za ku wulaƙanta ba, ba za ku tagayyara ba. Duk da dai abin da wasu mazan suke so, idan suka saki mace, sun fi so su ganta ta wulaƙanta, ta tagayyara. To wannan abin yana zuwa har da haƙƙi. Idan baka da haƙƙin mutum, wallahi Allah ba zai bari ka wulaƙanta ba, babu yanda za a yi ka lalace. Yanzu ku duba ku ga wannan yarinyar Maryam Nicki Minaj din, wallahi tallahi ni ban ma yarinyar nan tana da kyau ba sai yanzu. Yarinya sai wani ƙara sheƙi take, tana wani mulewa, ta cika ta batse. Ni karan kaina, ku duba ku ga yadda nake glowing mana. A'a, to miliyan 1 wasa ce? Ruwan cash minista ya ajiye min. Minista, godiya nake, na gode. Ubangiji Allah ya ƙara arziki, Allah ya duba gabanka da bayanka, Allah ya tabbatar da wannan alkhairin da kuke so ku kulla da kai da Maryam Nicki Minaj. Allah Ubangiji ya sa kuma mutuwa ce za ta raba ku. Eh, magana na biyu, Maryam Nicki Minaj, ina ƙara jaddada miki, kar ki sake dirrin duwuya, kar ki sake ki kawo rayuwar auren ku da minista social media. Kar ki sake, kan na ji kar na gani. Kin dai ga abin da ya faru a karo na farko, to ya zama miki izina da kuma darasi. Ki je ki yi zaman auren ki, zaman aure kai ki, ba wai ki zo kina poste poste ki nuna a social media ba. Eh, wannan nasiha ce zan ƙara miki, gani ga wani ya isha wani tsoron Allah. Kai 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 kai, shaidiya Maryam Nicki Minaj, dole ki murmure. Wallahi ko nace dole ki murmure, dole ki cika ki batse da ƴan makullin motar ta. A'a, hey hey, jama'a, wallahi kar ku manta da azkar din safe da na yamma, yana da matuƙar falala da kuma fa'ida. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na bar ku lafiya. To kai Garba, haka na da bakin magana? Eh, nace Garba, haka na da bakin magana? Ko gani. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutane na, ina muku fatan alkhairi da fatan kowa ya waye gari lafiya. Eh, wannan bidiyon musamman musamman bidiyon nan nayi shi ne akan Garba. Kai Garba, kai Garba, kai Garba, kar mu zo nan da kai. Kar mu sake mu zo nan da kai. Iye! Kwana ce iye, ashe ba daɗi. Ashe ba daɗi. Saboda Maryam Nicki Minaj ta samu ta haye, minista yayi awon gaba da ita, har an siya ma yarinya mota. Insha Allah tarewanta ba zai wuce nan da wata 2 ba. Shine zaka fito kana wasu ƴan gunaguni, kana wasu ƴan tsegunguni. Garba, a lamarin ka ya wuce be careful. Wallahi Garba, lamarin ka ya wuce be careful. Ashe ba daɗi. Kai jama'a, maza mutanen mu. Namiji fa bai sa wato namiji ko, wallahi tallahi namiji ko yana sanar da duk abin da yake yi. Daga yi maka wan har ka rikirkice, ka susuce, ka zo ka soke bidiyo, kana wani soke burutsu. Kan mi haka da kai, man Garba, man Garba, karmi haka da kai. Ka je ka ci gaba da riƙe matarka Mimi ta kowa, ka bar Maryam Nicki Minaj, ka kyala Maryam Nicki Minaj, ita yanzu harka ce ta minista. Eh, wallahi tallahi yarinya ta yi mota. Kai ma kokarta za ka samu dai sabuwar shekarar nan ka samu kai mota, shine maganan gaskiya. Eh, maganan gaskiya, yarinya ta taso da capacity. Bana so, bana so in ji kuma bana so in gani. Garba, karmi haka da kai, man Garba. Eh, Ba haka aka tsara abun ba. Kawai yadda aka zuba maka ido kai ba kai wasu gade walle ɗinka anan, ka kyala Maryam Nicki Minaj, ita ma ta wasu gade walle ɗinta. Eh, lokacin ta dai wallahi ba ku sani ba, 2026 ta zo da alkhairi dumu dumu. Akwai alkhairai dumu dumu a cikin 2026 ɗin nan. Ku biyo ni, za ku sha labarin alkhairi fa, amma ba sharri ba. Eh, idan na san halin ku. A'a, sai giya Maryam Nicki Minaj, sai ga ta da 'yan mukullin motar ta. Wallahi tallahi sai ga ta da 'yan mukullin motar ta. Yarinya ta yi mota. Ah, to ta murmure, ta cika, ta kun ganta ne a tsakani da Allah yana tara da kyau fa. Wallahi inda mace ta kai ta kai. Eh, sai dai kuma dai wanda ba zai faɗi gaskiya ba. Kai kuma Garba, duk soki buru ɗinka da zaka yi, mu mun san har da ƙarya a ciki. Eh, da zaka zo ka ce wai mata ba sa idda suke zuwa santan marke, ina ruwanka? Ina ruwanka? Kai din idda kake gamawa? Saboda haka kar mu soma wannan da kai, kar mu soma wannan da kai. Ka kyala Maryam Nicki Minaj da ji daɗin rayuwanta. Allah ne ya bata. Eh, kai ma kamar yadda Allah ya baka 'yar Gwamba ta kowa, Mimi ta kowa, kai ma ka batta ta je ta huta, ta ji daɗin rayuwanta. Eh, muna maraba da minista. Allah ubangiji ya baku tare. Eh, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a, kar a manta da azkar ɗin safe da na yamma. Eh, yana da fa'ida da kuma falala sosai. Nagode.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Yakubu Producer ya caccaki sabuwar daɗin kowa kan maula da take yi a social media. Yakubu Producer dai ya yi magana dalla-dalla kan abin da yake faruwa a masana'antar Kannywood, inda Yakubu Producer dai alawade da abin da Hassan Makeup ya aikata, inda suke ta zuwa suke bayyana wa duniya kan ga halin da wasu ke ciki. Inda Yakubu Producer ya bayyana cewa ya kamata a ce sabuwar daɗin kowa ta nuna ɓacin rai ko kuma ta nuna rashin jin daɗi ganin yadda mutane suka fara maganganu, ƙananan maganganu a kanta. Ya kamata ta ji kunya a ce yanzu akwai 'ya'yanta ko jikokinta su ga tana maula a social media, ai girma ya zube. To hakan ne fa saka Yakubu Producer ya alawadai da wannan abu. To masu sauraro, wannan abu dai ya shiga mu hanci da wa mutane inda ake ta wannan raɗe-raɗi.
Mun kalli bidiyon Hajiya Sadiya na rashin lafiya da suka yi da Hassan Makeup. Hajiya Sadiya, Allah Ubangiji ya baki lafiya, mun tausaya miki matuƙa. Allah ta'ala ya kuɓutar da ke da cikin wannan hali da ke ciki. Wanda suka ne taimaka miki, Allah ya ba su ikon taimaka musu. Amma abin da nake so da yawa haka, marasa lafiya ku dinga yin uzuri, kuna neman ƙungiyoyinmu na masana'antar shirya fina-finai ko wasu daga cikin mu. Idan tallafin bai samu a wurin 'yan fim ɗin ba, sai ku fito ku sa kanku a media. Ina ganin kuna da 'ya'ya da surukai da sauransu, abin kamar da kunya a zo a ce an sa mahaifiyarka akan social media ko an sa mahaifinka a social media yana buƙatar neman taimako. Maybe 'ya'yanta ba za su ji daɗi ba, ko surukai da sauransu. Da yawa akwai wanda suke ta kira na in zo musu bidiyo, suna cikin matsala, suna cikin matsala, sai ce a'a, ku je ku tuntuɓi ƙungiyoyinmu na masana'antar shirya fina-finai. Idan ba a samu ci gaban nan ba, to ku je ku gabatar da kokenku a social media. Lokacin Uminu aka kai wannan gwagwarmayar da aka dinga zagi, wasu zagi yan fim ɗin, wasu zage ta, wasu abin nan da sauransu. To irin wannan abin da aka ce in dambu yawa fa ba fa ya jan mai fa. Sannan kuma shi harkar fim tamkar lebura ne da mai biya. Ma'ana ina so in nuna muku yadda ake harkar fim. Yan producers mun fi guda 1000 a Kannywood. Kowa idan kai masa aiki zai ɗauki gumin haƙƙinka i baka. Idan kai aiki zai ɗauki gumin haƙƙinka i baka. Yayin da babu aiki, ba balle ka samu kuɗi a hannun wannan producer ko director ɗin nan, mutum da shi ma juyawa yake kuɗinsa, yana kuma da 'yan uwansa da buƙatunsa da iyalinsa da komai da komai da sauransu. To kayan aiki ya sallame ka, to ai ganin damar su ce ɗauko ya taimake ka. Sai a dinga cewa Kano ba ta abin ita fa Kano ɗin nan fa ba mu da wani tallafi da ake samu a gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha wanda aka ce an ajiye asusu ne wannan na taimakawa jarumai in ba su da lafiya kuma buƙata wanda suke cikin matsala. Yanzu idan ka duba misali, mabukata nawa ne a cikin garinku da ƙasarku da garinku da unguwarku baki ɗaya? Ai suna da yawa. In ka ce kuwa ka sashi a social media, kowa buƙata fa yake fa. Duk wanda aka bawa yana so. Amma irin a za a ce wai a'a fim, a'a ba ta da lafiya ne isa ba za ta iya fim ɗin nan ba. Ga wanda za su taimaka mata, ya kamata a taimaka mata. Musulma ce ko mutuniyar Kiristi, Hajiya Sadiya ba ta da matsala da kowa a Kannywood. Amma matsala a dinga cewa yan fim ba sa taimako, yan fim ba sa kaza kaza kaza, ba ma jin daɗin irin wannan abin gaskiya. Wallahi tallahi ba ma jin daɗin irin wannan abin. Wani abu ma ba sani za ka yi ba, sai kawai ka tsinci dan uwanka a sashi a social media. Akwai wani mutumi da aka saka shi a social media ba tare da sanin 'ya'yansa ba, ƙarshe har shari'a aka dinga yi saboda an ɗauke shi an sa shi a social media.
Sai da na kirawo mai girma Ali Nuhu, na ce masa, kaji halin da ake ciki, wane ya sa wa baban wane a social media, ya ce shi bai da ba. Sannan Alin mai girma MD ya kirawo wannan yaron, ya ce ya sauke shi a social media. Matsalolin nan fa da yawa. Shi fa Kannywood ba signing contract ake ba. Ita wannan ta yi ƙarfi a Arewa 24, sannan kuma Arewa 24 su kamata a ce ma ki fara tuntuɓa da matsalar ki kafin Kannywood. Tun ina tunanin kin kai shekara wa 8 a Kannywood ko 10, ko fina-finan ki kin yi ƙarfi a Arewa 24, signing kuke contract da Arewa 24. Kamata ya ce kwantiragin ki, shin a cikin cike kwantiragin din naku na Arewa 24 ana rubuta a ce in baka da lafiya a taimaka maka, ko in ka mutu a baka fansho? Shi Kannywood ba fansho ba ne, na tabbata Kannywood ba fansho ba ne ba. Idan kai aiki ne a biya ka, idan ba aikin nan ba kuɗi a Kannywood. Sai dai alkhairi da suke dan bayarwa hakan, da suke dan raba abubuwan alkhairi, da in mun kai korafi mun ce wani ba lafiya ko wani zai biki a taimaka masa, haka ake yin sa. Amma mutane da yawa sun kasa gane, su ce yan fim ba sa taimaka yan fim. A cikin danginku akwai wanda kuma suna buƙatar taimakon, ba ku taimaka musu din ba, kuma ba ka abin media ba. Shi fim ɗin nan kowa faɗan fim ɗin ne. Kowa in ka sa kuɗin ka zama producer a yau, zaka iya zama producer a yau, ka sa kuɗin ka zama producer. Director ne sai ka koya, jarumi sai ka koya, amma.